اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية. Gidan TV ne wanda ke gayyatar al'umma domin tattaunawa akan abin da suke yamma, yaban ahalin manzo da muke yi aikin girma.
Ta Sani Katsina ce.
To kaga yauwa, kaga ne fa innal fadla lil mutaqaddim ya ke cewa ko ban san waƙa da ta girme wannan waƙar ba, kuma ka ɗauko ta ka nemo ta ka ji. Waƙa ce ta kai kasa 60 kusan awa ɗaya. Ina ga ko bata kai minti 70 ba, baiti 70 ba, to ta kusa, ba kiɗa ba komai. Abu na biyu da ya faɗa kuma da nauyin kasidin, nauyin baituka, wato ba waƙa ba, a meye nauyin saƙon da yake ciki. Ana fahimta ai. Yanzu aka ji an yi waƙar, wani zai yi waƙar ce daɗi ce komai, amma za ka samu ba saƙo, ba manufa, ko ba hadafi, ko babu abin da yake so ya isa. To wannan kamar yadda ka sani shi ma kada magana tare ta reshe, kamar yadda ka san cewa na san sai duma yana wannan kalubalen, duk wata mai sa hijabi ko wace ce a gurin suwa ta koya a gurin wannan harkar ne. To mu za mu ce duk wani mai wannan na Fatima da sauransa a gun me ya koya ba, amma dai me mun tasirance shi da yaƙi da yaso. Aka gangaro kan Amirul Mu'minin.
Ƙarshe kenan.
Da baka taɓa jin ma wani yayi waƙe a kansa ba. Ana gane tasirin abu. To tasirin da ya fi wannan shine akwai kudurori, ba zan ce aƙida ba, kudurori kamar ko fahimtoci waɗanda namu ne amma sun fara tasiri akan waɗanda ba mu ba. Misali, mazhabin Ahlul Bait ne ke da itiqadin cewa na da Fatima masumiya ce. An fahimta ne? Me dalilin ismarta? Wannan hadisin na cewa Allah yana fushi da fushinta, yana yarda da yardarta, shi ya tabbatar mata da isma. An gane? To wannan abin, wannan hadisin da wasu ma, amma musamman wannan, shi ya tabbatarwa da Nana Fatima isma. Saboda haka mu muke da wannan fahimtar. Shin ba ku ji suna tasirantuwa yanzu a cikin kasidinsu ba? Eh, a kira ta ma'asuma, a ce ko duk da suna da yawa suna inkarin isma akan wanda ba manzo ba, amma cikin wata hikima kuma a wani lokaci sukan ɗauki isma kuma su ɗora wasu. Bari ba ku wani baiti. Akwai wani da ya waƙa sai kawo shehunan ɗariƙa ya yabe su, sai ce tsarkakakku ne gama ba sa son sabo ko alama. Ba ma fa ba sa yi ba. Na ba ku baitin, na ɗauka kun gane baitin. Tsarkakakku ne gama ba sa son sabo ko alama, amma da sun time da za ka ce masa a imma ɗinmu masu mai ne, zai iya yin musu kuma. Amma ka gwani mece ce tabbatar isma ce ko? To wannan kalmar na Fatima ma'asumiya ta yi tasiri a cikin kasidun su yanzu. Ashe tana tasiri kenan. Na biyu, mazhabin Ahlul Baiti muke da fahimtar cewa na Fatima ita ce alkausara. Yanzu wannan ya tasirance su, kai hatta kai ta kama yanzu mutanen amama suna haifar ƴaƴaye su masu sa musu Kausar, Kausar, Kausar. Tasirin waye? Tasirin harkar nan ne a waƙoƙin kuma tasirin. To amma menene ya sa magana da kalubalen da Bello ya magana da ƙarshe, me yasa mu waƙoƙin namu ɗin ba sa tasirin, bi ma'ana a cikin al'ummar ka su ko ina? An fahimci akwai wannan kalubalen? To me yasa? To ni a fahimta ta abu biyu ne. Na farko shine akwai abin da Bello ɗin ya faɗa.
Mu ɗin ne muna taƙaitawa. A wasu lokuta mukan ɗauki abin da muke so ya zama sai mun ayyana shi ko sai mun bayyana shi. To wannan yana katange saƙonmu ya tafi wasu gurare. Ban san ko an gane ba. Misali, an riga an alamta harkar ko an ɓata ta da wani abu. So yayin da duk wani abu zai fito daga cikinta, in aka ce na suwa ne, to mutum ba ma ya buƙatar saurara. Ina zuwa, zan zo nan. Amma abun da nake kuma yawa sai zama to wani lokaci mu muke katange mutane, kamar da Malam Bello ya faɗa, da gaya musu maganganu masu nauyi, an gane, da kuma fito da wani abu da farko. Ba manta ba, lokacin da na yi waƙen 'yar annabi, na ɗan yi wani tunani ne a kai kan cewa dukkaninmu mafi yawa da cikin harka da waje, in muka tashi yaban na Fatima iri ɗaya muke yi, sai dai kawai mu canza launi. Amma abin da ka faɗa a waƙa, ni ma na tashi shi zan faɗa, idan da canza min fasali da tsarin baituka. To sai dai tunanin dole ne a samu wani salo kuma na daban, ba yabanta darajarta ita ce khairul sal alami, ita ce kaza, ita ce kaza, ce a'a, bari a fito da makarimul akhlaq ɗinta, ya ce rayuwarta, ya ce mu'amala, ya ce ibada, an gane ai, ya ta zauna da miji, ya take yin sallah, ya kaza kaza da sauransu. To sai ne waƙar ta kai baiti ina jin ko 55 ne ko 65, amma a ciki sai ban sa sunan Malam Hafizahullah gaba ɗaya ba a waƙar. Kun san matsalar da na fara fuskanta daga mu ƴan uwa ƴan banaza, ba irin zakin da ban sha ba. Da zagi da suka, dama ni maƙiyin malam, ba na son malam. Alhali kusan duk wanda yake waƙa a lokacin yake sa sunan malam, kusan daga guna ya koya, ba alfahari ba. Kun san da ya sa ne haka?
Muna jin ka.
Ba malam ɗin nake so ka ji ba, kai ba amin mutum, an gane ai. Saƙon da yake cikin waƙar nake so ka ji. Wani idan ya ji waƙar ana faɗan sunan wane a farko zai iya yin tsaki. Ashe kaga na yi ne, na yi wa saƙona ne sabbi da kaina. An fahimta? Na yi wasu waƙe shigen irin waɗannan a lokacin duka. Na yi waƙa Imam Ali zakin Allah da sauransu ne. Muhimmi saƙon nake so ka ji. To ya kamata mu duba wannan. Wannan abin yana katangewa, ba ina nufi ne a daina sa sunan sai da a cikin waƙe ba. A'a, a lura da wa ake baiwa saƙon, wato dole ne a riƙa lura da abu guda uku: da mahalli, da mutane, da marhala. An gane? Da mahalli, da mutanen, da kuma me? Da kuma marhala. To waɗannan abin suna katangewa, sai su ga to gara su ji aidiyoyinmu, sai su ɗebi aidiyoyin namu, sai su je su yi nasu waƙoƙi ko sai su je su yi ta yi. Ko ba haka suke yi ba. Abu na biyu da yake takaitawa, yake dakatar da waƙoƙin namu shine wani abu ne kuma da ba yadda muka iya da shi. Siyasa ce kawai ta aƙida, a'a, ta mutane da ita harka ɗin. Ka gane? Ba na son ku kawai duk wani abu da ya shafe kuma ba na so. Ko ba wannan? To shi kuma wannan inda za mu yi maganin wannan ya danganta ne da mu masu waƙen da kuma duk sauran ɗan harka, har mu yi maganin wannan matsalar ita kuma ta gurin akhlaq da ɗabi'u da sauransu da sauransu ne.
Ina fata an gane. Akwai wannan abun bayan da muka iya da shi. Na taɓa zuwa wani, akwai wani kanti a Kano, yanzu ba na jin akwai kantin saboda na ba harkar CD sosai. Sunan kantin CD Manga. CD Manga, ko wani ya taɓa sanin kantin? Kanti ne eh? Ok, ya fi girman ɗakin nan, amma a can wajen airport road ne, amma CD ake sayarwa, abin bidiyo CD. Duk wani CD da kake nema a duniya, in ka shiga za ka samu. Kowanne in dai an yi shi sunansa CD. In ma babu, to ka ba su oda, take za su karɓa, kuma take za su sa oda sai sun nemo maka shi. Sai na ga da na zo ɓangaren malaman addini, duk wani malami da na gari da fitinanne da ɗan iska, ba wanda ban ga sidin sa ba a gurin nan, da tafsirai da wa'a kowa. Wallahi wani ban taɓa sanin sa ba, wani ban taɓa sanin yana ta. Ni da nan na fara ganin sidin Bello Yabo, wallahi a nan na fara gani, amma dai na san shi da ba taɓa ganin bidiyo sidin sa ba ana saiwa ko DVD. To wanda muke tare da shi sai ya tambayi manajan gurin. A lokacin Malam Hafizu ya fara tafsiri, ba a daɗe ba ana sa kuma tafsirin a CD da sauransu. Sai tambaye shi, sai ce masa akwai tafsirin Alkur'ani? Bai ma ce da Shek Zakzaki ba, cewa na El-Zakzaky. Sai ɗan yi jimi, sai ce yana tafsiri ne?
Ya salam.
Sai ce kai baka ma sani ba. Sai ce gaskiya ban da labari. Sai ce amma in dai akwai shi, ba ni sati ɗaya zan kawo maka. Sai ce masa to sauran irin jawabansa da lakcocinsa ai ka san da yana yi. Sai ce eh. Sai ce amma ka san shi fa amsar da ya bayar. Sai ce wannan mutumin yana da ɗan takun saƙa da gwamnati. To ka san duk wanda kuma yake da matsala da kamar da hukuma, to ba zai ba abubuwansa su zama available ba.
Very abin nan.
Ya ce mu ba za mu iya sawa a nan gurin. Abin da sa duka wannan saboda mu gane din shi wannan matsalar take shafa harkar, to tana shafan mu ta gurin. An fahimta? Amma za mu iya wannan tana shafan mu ta wannan gurin, amma za mu iya gyarawa ko za mu iya ɗan yin maganin abin ta gurin saisaita waƙoƙin, ina fata an gane, da kuma cuɗanya da shiga cikinsu ire-irensu, da kuma sassauta wasu abubuwa da muke da su masu tsanani, kamar yadda Bello ke faɗa, da irin furcinmu na idan mun zo yin waƙe. Yanzu misali, za mu iya zuwa mu shirya majalisi, an tare za a yi majalisi, an ce maulidin Annabi ko na bai kama da wannan, to kowa ya san waƙar da ta dace ya a wannan gurin. Ina fata an gane marhalar da kuma suwaye a gurin. Ana fahimtar me nake nufi kuwa? Suwaye a gurin, gurin kuma ina ne, sannan kuma wace marhala ake ciki. To idan mutum bai san waƙen da zai yi ba, an taru ana maulidin Annabi, kila ma da mutanen gari da sauransu, wani yana tashi zai ce zai yi waƙan malami kai tsaye. Ina fata gane. Kuma yana tashi yana iya ga dama ya fito maka da waƙar da zai gaya maka kai tsaye kawai jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki shi ne kawai mafita, an baka bi shi baka yi ɗan kaza kaza ko kai ɗan wuta ne ko kai kaza. Akwai masu yi a cikin mu ko babu? Wanda ya zo don yanzu saƙon ka zai saurare ka, ce ka je iska ko zai tsaki ba.
Daga nan kuma ka rufe ma gayyata.
Ka rufe, ka rufe.
Gayyatar.
Oke, ka rufe gayyata.
Shi ba ya rufe gayyatar, a gayyace shi again.
Yawwa, so mu lura da wannan. Zan rufe daga ƙarshe, ta'aliki nake yi, a yi haƙuri. Amma ni ko wannan ma ni ba ma ce ban yi jawabin komai ba ma ko wannan ma ni ba. Daga wani abu da zan ce ya taimaka mana muka cimma nasara shine, za ka ga wani lokaci har 'yan ɗariƙu suna gayyatar mu Ko ba a yi? A zo majalisi ayyaban annabi da sauransu, ko ba haka ba? To daga abin da ya taimaka mana shine idan aka zo aka gabatar da mu mu yi wake, mukan fara da abin da kowa ya sani kuma ya gamsu da shi, shine mai yaban manzon Allah. Kuma tun da yanzu ba wai alfahari ba, yaban manzon Allah mu ya bambanta da sauran na'amawa. Ko sai mu gangaro kan Nana Fatima da sauran iyalan Annabi da sauransu. To idan da za ka yi wa mutane irin wannan, ka fara da yaban Annabi, Nana Fatima, ‘ya'yan Annabi, to har sai ka gangaro kan ahlul baitin, duk ka tallata musu su su karɓa, suna annashuwa da farin ciki. Ka biyo ta kan jagoran harkar, shi ma ka yi masa waƙa, ka faɗa abin da kake so ka faɗa, kowa ya karɓa yana tsalle yana murna. Ina fata an gane. Da za mu ɗauki wannan islubin da zai taimaka mana.
Na ga alama, na ga alama yayi.
Assalamu alaikum.